Saboda haka su miyagu da aljanu sukan taka rawar gani matuƙa. Mutumin da yake buƙatar aihuwa ko kuma aljanu sai su auri mace ko kuma su riƙa lalata da mace, ya zama cewa tun tana waje a buga a buga auren ya gagara. Idan aka matsa aka yi auren, sai su hana haihuwa ko kuma su riƙe al'ada wata 6, daga wata da wata 1, wata 4 a ga al'ada, wata 2 al'ada ya dawo. Duka irin wannan suna yi.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Dr. Saliu Sarkin Mayu TV a cikin wannan shiri na Matambayi Baya Bata. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna tare da mai girma mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar Sarkin Mayu na Afirka baki ɗaya, Alhaji Shehu Sarkin Mayu. Ranka daɗe, wannan shiri na Matambayi Baya Bata yana maka barka da warhaka.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku barka da warhaka kuma a 'yan jama'a, a 'yan jarida, kuma jama'a na duniya baki ɗaya. Muna muku sallama bayan sallama ta addinin Musulunci. Muna ƙara muku barka da warhaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, kamar da masu sani, a yau dai 4 ce ga watan Jumada Ula na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1445, wanda hakan ya zo daidai da 18 ga watan 11 miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salam shekaru 2023. To, a yau cikin wannan shiri na Matambayi Baya Bata, za mu so mai martaba Sarkin Mayu ne ya ɗan yi mana ƙarin bayani ko ya amsa mana tambaya kan matsalolin haihuwa, wacce tambayar guda ɗaya ce. Shin zaki ko akwai wata rawa da mayu da aljanu ke takawa wajen janyo matsalar haihuwa ga mata?
To, alhamdulillahi, kayan tambaya ƙwarai ɗan jarida. Wadda tambaya da na taɓa irin wannan tambaya a wasu ƙasashe guda biyu zuwa uku. Ba na manta tafiya na ƙasar Ghana, akwai lokacin da ake tare, nake tare 'yan jarida sun mun irin wannan tambaya. Sai kuma lokacin da na tafi ƙasar Saudiya, ita ma lokacin an man tambaya irin wannan tambaya, kuma amsar da na basu duka dai kusan iri ɗaya ne. To amma wannan tunda abu ne a wadda su sun sa a ƙasansu ne, to mu ma ya kamata a ce mu ma har yanzu ba a samu wadda ya yi min tambayar ba kai ba. Kusan kuma tambaya ce wadda 'yan jaridu nake mu'amala da su kusan na duk ƙasashe. Amma har yanzu kwasan tambayar naku 'yan jarida, wani sai ka ga sai ma tambaya, tambaya ce ga ta nan ga kamanta, wani kuma yakan maka ne mai amfani wadda ko kai ba kai ba za ka tsaya ka saurara ka ji, so da killa ya amfane ka ko ya amfani wani naka. To tabbas a mayu da aljanu sukan taka rawar gani ganin cewa matsaloli abin da ya shafi haihuwa, duk da Ubangiji ya cewa ya yi wa man kaddara lahu haqqal qadari, duk abin da kuka ya faru da sanina ne, to amma akwai sanadi. Saboda haka su miyagu da aljanu sukan taka rawar gani matuƙa. Mutumin da yake buƙatar haihuwa ko kuma aljanu sai su auri mace ko kuma su riƙa lalata da mace, ya zama cewa tun tana waje a buga a buga auren ya gagara. Idan aka matsa aka yi auren, sai su hana haihuwa ko kuma su riƙe al'ada wata 6, daga wata da wata 1, wata 4 a ga al'ada, wata 2 al'ada ya dawo. Duka irin wannan suna yi. Miyagu kuma sukan irin wannan su ma su riƙe mara ko su ɗaura mahaifan mace. To kaga wannan taka rawar gani, madadin ya kamata a ce su taka rawar gani da za a taimaka wa al'umma, amma kuma ba taimakon wannan bane, sai dai taimakon cutar da al'umma. Kaga ya zama shirman shirme. Da saboda haka wannan mayagu sukan taka rawar gani sosai ganin cewa sun ɗaura maran mahaifan mace, duk inda za ta samu ciki ba za ta yi ba, ko kuma a ce kishiya da kishiya, musamman matan manya, sukan iya irin wannan, in dai tunda ni na aihu to kar wata ta aihu, ko kuma kar wata ta zauna a gidan, ko kuma kar wata ta ma samu ciki. Ba sai an cikin ya zauna kafin a samu ɗa har a yi tunanin gado ba, ko kuma a tunanin ɗan shi zai gaji uban. To in ba cikin ba, kaga ya zama cewa ya dai ta ci tuwo kurum. Wata kuma haka kurum ne zaka ga jarabawa ne, a buga a buga abin Aljanu ne a haɗa ta da ita, ko kuma aljanun su aure ta, ko kuma su aure ka, ya zama cewa aihuwan ya gagara. Duk inda za a je a auna ruwan mani, mazakutanka da maninka da maninki da wannan, sai a samu kwan kuna da kwan aihuwa Lafiyayyu masu kyau, amma kuma aihuwan ya gagara.
lafiyayyu.
A buga, a buga, a buga, abin ya gagara. Wasu ma har za a sa kwan aihuwan abin ya lalace. Wasu kuma cikin zai kai ga wata 1, wata 2, har 7, wasu har 4, har 6, har ɗa zai a halitta shi, a halitta mishi ido, kunne da komai da kafa, ƙarshen za a yi barin shi. Saboda haka wannan miyagu sukan wannan, aljanu sukan wannan, sai dai kullum mu nema kariya wurin kariyan Ubangiji. Allah ya kare mu. Wanda suke buƙatan aihuwa kuma Allah ya ba su, saboda aihuwa da ka gani yana da rana kuma yana da amfani. A kai kanka ka ka so cewa idan ka aihu ɗanka yau yau ka tsufa ya zo ya taimake ka, ka mutu ya maka addu'a, yana zuwa na ɗebe maka kewa, baban na kwana, maman na wuni, ya gajiya, zan yi kaza, me ya shawara, ga kujera na sa miki. A ce ɗanka ya yi wanka ya sa kaya mai kyau, ce ɗan wane ne, sai ga uban ya ji daɗi. Saboda haka wannan madalla ne da ɗa. Saboda haka duk mutumin da bai da ɗa, Allah ya bashi. Wanda irin wannan jarabtawa ne ya same su na aljanu ko mayagu da ba lillahi wa rasulihi ba, to muna ba su shawara su tsaya da addu'a sosai kuma a nemi dafayi. Allah ya kare mu ya kare ku, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mai kallo, ka dai ji bayani kenan a taƙaice kuma a gurguje tare da Dr. Shehu Sarkin Mayu na Najeriya kuma shugaban majalisar Sarkin Mayun Afirka, yadda aljannu da mayu ke da alaƙa wajen takurawa mata samun ciki ko su samu cikin kuma cikin ya bare. Idan kana bibiyan shafunan gizo na Sarkin Mayu, za ka sami ƙarin bayani da dama kan wannan batu da zaki ya yi mana. Da fatan zaki, idan wannan tasha ta sake gayyatar ka cikin wannan shiri na Matambayi Baya Bata, musamman don wannan maudu'i na alaƙar da su mayu da aljanu suke ba da gudunmuwa wajen hana haihuwa, za mu samu halartar.
Insha Allah, alfarman shugaba, a shirye muke mu wayar wa kan al'umma, gaya mutane Allah da Annabi. Kuma da ƙarshe muna ƙara gaida masoyanmu na duniya da ku kanku 'yan jarida da kuke ta faɗakarwa da kuma ƙoƙarin ganin cewa an kawo shirin ya kai ga haka kuma ya ɗore. To Allah ya saka muku da alkhairi, masoyanmu da wanda muka sani da wanda ma bamu san ku ba. Allah ya tsare mu ya tsare ku ya kare mu bijahi Rasulullah, sharrin aljani da sharrin miyagu da dukkan sharrin halitta baki da Allah ka kiyaye dukkan musulmi, alfarman shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allahumma amin. To mai sauraro ko mai kallo, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri. A madadin shi madugun shirin kuma Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya, Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu da muka kasance tare da shi a cikin shirin, sai kuma sauran abokan aiki na, a nan muke yau masu sauraron mu fatan alkhairi, mazama lafiya.